Allah bai barka da.
Allah bai barka da.
Mara lafiya maka kayan labai.
Me ya faru?
Accident yayi.
Ina ɗan sanda?
Wallahi mu yallaɓai mu taimakon sa muka yi saboda mun gan shi ne a galabaice. Shi yasa muka ce bari mu zo mu yau gaba da shi.
Gaskiya ne, taimakon shi muka yi.
Ok, to kun gane? Ku zaga nan baya akwai emergency.
Okay.
Amma fa lalle ku kira ɗan sanda.
Insha Allah.
Yawwa.
To mun gode.
Mun gode. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. A'a. Lafiya na gan ka shigo kana ta huci haka? Me ya faru?
Can banza zancen gobe. Ni da yaron nan ne Sadiq. A ce yaro ubanmu ɗaya, ubanmu ɗaya da mahaifinsa. Amma wai a'a shi kenan yaro ya mai da ni kaman ba kina sanar da zancen da ne masa akan wannan yarin Salima. Ne masa magana izo i nemi aurenta. Na ce a haɗa ku da ‘yar uwarka Sadiq. Ya ɗibi ƙasa ya watsa min idanu akan zancen nan. To yanzu ya fito da wata sabuwa kwatsa mu sai ji ne daga sama wai ya tattara kayansa gobe zai tafi Kano, ya samu aiki a can. Daga nan ma akwai wata yarinya da ya dan fara nema, ana ganin za su shirya zancen aure a can. Kanan uba ai ya fi wasa.
Malam, wannan duk laifinka ne. Ba don komai ba yaron nan ya yi makaranta ya gama, ya yi digiri har da digirgir. Yaro gaba ɗayan shi ya zama kadara. Eh? Ya za a ce mu bari ya kubce mana ba a sa shi dole ya auri Salamatu ba? Ye? Haba malam. Sai a ji shi kawai je can ya auro bare? A dalilin me? Kaga mun rasa komai kenan ko?
Ana ga yaƙi kina ƙura, kina ga ƙura. Wai don Allah don Annabi wanne irin ƙoƙari ne ban yi a kansa ba, wacce irin jajircewa ce ban yi ba? Kawai dai kullum kashi irin ɗan yanzu. Amma bai san wata tsiyar ba. Ya tafi Kano, ya je i nemi auren ko 'yar gidan uban wace ce, kai daga nan in ya ga dama ita tafi har Shindiya. Je i nemi aure, akwai ranar ƙin dillanci, ranar da za a yi unkwari a ce ina waliyanka, sai mu ga wanda zai kawo in ba ni ba.
Kuma ka san kansu ya ai gaskiya ne wannan.
Kwandon uba ana ƙyale yaro malam, ina ta lallama, ina ta lallama.
Ina duk wayoyinsa hotunan yarinyar nan ne a ciki. Baki ga yanda yake son ta ba, wai ita sunanta Ramlat. Tafiyar nan da yayi mata tsaraba da yawa, amma ni ko kyalle bai siyo min ba a ƙasan waje.
To shine me in bai ka miki komai ba, ai wannan ba wani abu ke ana maganan arziki kina wani maganan wai bai ka miki wani kaya ba. To dole ne sai ya kawo wani abu?
Inna, wai aikin malamin nan na ci kuwa akan yayi Sadiq?
Kinga kuma gaskiya ne fa, saboda wannan malamin yaron nan taurin kai ne da shi tun yana ƙarami, haka na yi ta fama da shi, amma wannan lokacin in Allah ya so ya da ba zai fi ƙarfi na ba. Wannan gidan da yake ginawa a GRA ɗin nan sai kin shiga, kuma wa'innan manyan motocin da ya tara a gida duk sai kin hausa ɗaya bayan ɗaya. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ki banni da shi. In dai ni ce zan yi maganin shi, wannan lokacin ba zai taɓa fin ƙarfi na ba. Akan me ina ji ina gani a yi min sakiyar da ba ruwa.
Iya wallahi inna. Ina son ki sosai wallahi.
Kar ki damu. Sai dai ba ni bace. Ƙarya yake wallahi bai isa ba.
Sai inna, na gode.
Barka dai. Likita, ya jikin mara lafiyan da muka kawo ne?
Akwai matsala babba. Saboda mara lafiyan nan naku yana cikin wani mummunan yanayin da dole sai an mashi gwaje-gwaje da x-ray. Amma dai yanzu mun ba shi taimakon gaggawa da za mu iya yi a kansa. Kuma ana buƙatar kuɗaɗen da za a ɗauki hoton x-ray ɗin. Yanzu ga wannan takardar. Ku miƙa nurse ɗin can, za ta muku bayanin komai.
Likita, kuɗi kuma?
To ai mu likita mu taimakonsa kawai muka yi saboda haɗari ya yi da wata babbar mota. Kuma mai babbar motan ya gudu. Saboda haka mu ba mu san ya za a yi ba.
Oh my God.
Gaskiya ana buƙatar wani nashi ya shigo cikin lamarin. Amma ku ba ku samu wani abu a jikinsa ba wanda zai iya sawa a gane inda yake?
Lokacin da muka taimaka mashi, na ɗauki wayoyin shi guda biyu tare da katin ɗan ƙasa da yake jikin shi.
That is good. Suna ina?
Ga su nan a kusa.
Akwai lambobi da yawa a wayar tashi. To amma dai ga wata lamba na wadda ita ce last call ɗin da ya yi kafin ya samu hatsarin.
Okay.
Bari mu kira ta mu ji ko za mu samu.
Allah ya sa.
Ai ko hakan ya yi kyau.
Hello? Hello? Sunana Dr. Magaji daga General Hospital. Mai wannan lambar ya samu hatsarin mota ne, kuma yana cikin wani mummunan yanayi. A halin yanzu muna tare da shi a asibitin. Eh, ana buƙatan ku zo da gaggawa yanzu. Ok, to shi kenan, sai kun zo. Ok, to. Mace ce ta ɗauka min wayar, kuma ina tsammanin matarsa ce, amma dai ko mai ta ce ga ta nan zuwa.
To shikenan. Ba mu jira mu ga zuwan da dan ya kamata a ce mun haɗu da ita.
Eh, kafin mu tafi ba.
Hakan za a yi.
To shikenan.
Yes, come in. Wa alaikum salam. A'a. Wace ce wannan nake gani kamar Dr. Khadija? Lafiya dai?
Wallahi lafiya kalau. Ai ni kake waya da ni akan wani patient da aka kawo muku yanzu.
In ji dai ba mijinki ba ne?
Wallahi ba mijina ba ne. Abokina ne, kuma mun yi karatu ɗaya da shi a nan ABU Zaria muka yi karatu. Shi ma fa doctor ne fa, Dr. Sadiq. Dakta ne kuma babba. Bai ma wuce sati 2 ba da ya je wani course a London ya dawo akan na ƙwaƙwalwa. Jiya fa yake ban labarin ya yi reporting a nan Teaching Hospital. Zai fara aiki a wajen, a ɗauke shi a matsayin babban likita akan ƙwaƙwalwa.
Subhanallah. Ako ya samu mummunan yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma please doctor, zan iya ganin sa?
Why not? Za ki iya ganin shi. Mu je ki gan shi.
Ikon Allah kenan. Ɗazun fa muka yi waya da shi fa, ya ce min yayi report, insha Allah idan ya gama da Ramlat zai zo mu gaisa da shi.
Wace ce Ramlat kuma?
Wallahi wata budurwarsa ce wadda yake ƙauna, kuma yana sa ran insha Allah shi zai aure ta.
Ina tsammanin kafin ya ganta ko kuma bayan ya ganta ne hatsarin ya faru da shi.
To yanzu me kake ganin za a yi, doctor?
To yanzu abun yi dai shine za mu yi gwaje-gwaje da x-ray domin mu tabbatar da abubuwan da suke damunsa. Kuma za mu iya ƙoƙarinmu mu ga ya farfaɗo ya koma cikin hayyacinsa.
Shikenan, to ba matsala. Duk abin da za a yi, a yi, insha Allahu na ɗauki nauyi. Ko me za a yi kakka damu. Kuma idan ana buƙatar wata taimako, insha Allahu zan ba da ita 100%.
Suke, shikenan, ba damuwa.
Na gode, officer. Mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da kuka bamu. Amma dan Allah idan ba za ku damu ba, za ka iya gane motan da ya buge shi?
Gaskiya Hajiya, ba za mu iya sanin komai ba.
A'a, ni na riƙe lambar motarsa.
Ka riƙe lambar motan ko? To insha Allah har in idan Allah ya bashi lafiya zan neme ku.
Babu damuwa Hajiya. In Allah ya yarda ma za mu dinga zuwa muna duba shi.
Ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu damuwa.
Allah ya bashi lafiya.
Officer, wa'innan kayayyakin sa ne ko? Yau.
Dokta, wannan shine sakamakon da muka samu na gwaje-gwaje x-ray da muka yi masa.
Dr. Sadiq ya samu SCI, wato spinal cord injury.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ki kwantar da hankali. An yi sa'a SCI ɗin temporary ce. Idan ya samu kulawa da ta kamata, zai warke kuma zai samu lafiya. Duk da hakan dai ina ganin zai ɗau ɗan dogon lokaci.
Haba doctor, ka san yadda spinal cord injury ke kashe rayuwar mutane. Sannan Dr. Sadiq matashi ne, yaro ne. Idan wannan ciwon ya afka masa, a gaskiya rayuwarsa tana cikin garari.
Kamar yadda na gaya miki a baya, da Sadiq kulawa kawai ke buƙata ta musamman. Zai tashi ya samu lafiya kamar bai yi ba. Kwantar da hankalinki, doctor. Za mu referring ɗinsa to teaching hospital domin ya ƙara samun wata kulawa ta musamman.
Zan kai shi asibiti na.
Asibitinki kuma, doctor? Asibitinki asibiti ne na kula da ƙananan yara kawai.
Kaka damu. Zan gayyato likitoci waɗanda za su fi kula da shi, saboda idan yana kusa da ni, za a fi kula da shi sosai.
To amma ina danginsa suke?
Tun bayan gama makarantar mu, Allah ya yi wa iyayensa duk rasuwa ta sanadiyar hatsarin mota. Kuma sannan su mutanen Adamawa ne. Amma insha Allah, in Allah ya yarda, zan kira gidansu, in gaya musu halin da suke ciki, zan nemi lambansu.
Hakan shi ne ya kamata. Allah ya saka miki da alheri.
Amma da Allah dakta, duk ƙoƙarin da za a yi, a yi ƙoƙari a mai da shi asibiti ne.
Ba damuwa. Zan duba ga abin da ya kamata.
Akwai yiwuwar zai tashi. Za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu don ga cewa ya tashi. Duk da Sadiq babban likita ne ƙwararwa a ƙasar nan, ba za mu so mu yi asararsa ba.
To shikenan dakta, mun gode, Allah kuma ya saka da alkhairi.
Kar ki damu. Ai Sadiq abokin aikinmu ne, duk da mu zauna tsawon lokaci da shi ba. Duk abin da muke masa mun faɗi ba.
Na gode dakta. Ba matsala, a gaishe da mutanen gidan. Halo? A'a, wallahi ba Sadiq ba ne. Sadiq dai gaskiya yana cikin wani irin maiwacin hali saboda ya tsinci kanshi ya yi hatsari a Kano. Kuma dai halin da yake ciki gaba ɗaya dai ba daɗi, ba a magana. Saboda ya haɗu da wata cuta na lakka, ko hannunsa baya iya ɗagawa kwata-kwata, baya ma iya motsi a inda yake. Shi yasa ina ce bari in kira ku in sanar da ku saboda gaskiya halin da yake ciki a yanzu yana buƙatar wani a kusa da shi. A yanzu dai gaskiya baya iya gane kowa, amma insha Allah za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu nan da kwana 2 in Allah ya da komai zai zama daidai.
To Allah ya sauwaƙe ya kuma bashi lafiya.
To amin ya Allah. Yawwa, na gode.
Yaron nan nesa duk ya yi haɗari na mota, yana can gaba ɗaya jikinsa ya shanye, bai iya ko motsi.
Kai wa ya zo baka wannan labarin?
Asibitin su suka bugo waya yanzu suke sanar da ni.
A ina?
Sun ce gaba ɗaya bai iya gane wanda ke kansa.
A can kana?
Eh. Kin ga tafiya ta kama ni kenan Kano gobe da safe.
Ba inda zaka je. Ba inda zaka je, malam.
Ban gane ba.
Ba gane abin da nake nufi ba? Yaron da ba ya da kowa, iyayensa duk sun mutu. Ba shi da mai gadarsa na kusa fa. Mu da Allah ya kashe ya ba mu. Yaron nan ga dukiya, ga kaddarori, ga motoci. Ba yanda ba mu yi ba ya auri Salamatu. Yaron nan ya ƙi kashe ƙasa, ya ce san ba zai aure ta ba. Kai ko tunda yana kewayewa yana baka na goro, kawai ka manta da magana. Ya za a yi haka? Ka ga mu yanzu ai kakamu ta yanke saƙa.
Wato ban gane fa abin da ke nufi ba ne.
Yo, me nike nufi kuwa? Yaron da bai da kowa, iyayensa duk sun mutu. In dai gaskiya ne kace yan asibiti sun gaya maka cewa bai gane wanda ke kansa, to ba zai daɗe ba zai mutu. Kaga dama kai kaɗai ka rage masa cikin danginsa. Ka gani kai zaka gaji komai nasa. Duniya sabuwa.
Allah ko Saudi.
To.
Jakar ubancan. Sai da na zama mai arziki alƙur'an. Kai.
Malam, ba wayanka ake kira ba?
Bata. Bata.
Wannan irin abu ne haka? Kwana 2 kenan ina kiran wayan nan amma ba a ɗauka.
Ai abin da baki gane ba. Yan asibitin nan ne daga Kano ne, asibitin da wannan yaron yake kwance.
Kaga, idan ta dame ka, ka cire layin ayar a kakkarya shi mu zubar. Layin nawa ake saida yanzu? Abinda layi yanzu ma ya zama banza, sai a siya wani sabon layi sai a saka a wayan. Ka ci gaba da ansa wayanka.
A na karya layi na saboda wata mata can da wasu masa ba.
To da ta dame ka fa.
A'a. Kai. Wayyo Allah ke mu.
Ba ni na.
Ni yadda kika ga dama dai da wayan nan kin ji.
Buɗe mu. Za ka ɓalla, za ka ɓalla.
Kashi.
Ban tambaye ka ba, ya maganan gidan nan da za mu koma?
Albashirinki. Na je gida ɗazu. A taƙaice har na ce wa mai gadi shirya inasa inasa shirya barin gida domin ni zan dawo. Taki! Saude, Saude, wayo Allah na. Ɗan uwana ya shirya zama a duniyan nan. Wallahi sai Allah ya katse masa abin. Idan kika ga na shiga ɗaki kurfa kurfa kurfa, babu ɗakin da ban duba ba.
To.
Ke a irin shirin da ya yi wa gidan nan, in gajacce miki gajeren takadiri, ɗakin zama a hira kaɗai, in kin ga yadda aka shirya shi da wasu maka-makan kujeru, wallahi sai abin ya baki mamaki.
Ikon Allah.
Wai dai ki san duniya yadda take, aina yana shirin zama ya gama share guri ya yi shimfiɗa, Allah ya ci ba
Allah ke.
To a gidan nan ina jin A gidan nan ina jin wasu ɗakuna biyu ne kaɗai suka gagare ni shiga.
Allah bai barin wani
Saboda babu mabuɗansa a kusa. Amma ko su ma kafin na ƙaraso gida sai da na sa aka nemo min mai gyaran ƙofa. Gobe da safe za mu tafi tare da shi a ɓalla ƙofofin in ga abin da ke ciki a sa wasu.
Har ina tunanin yadda zan ga kaina a wani babban gida ina jin daɗi. Kaga ɗakin magana daban, ɗakin kwanciya daban, duk wani abin da zan yi mazaunansa daban.
Duk kirikin nan naki billahi lazi ya tsalla ki kanki in kika shiga wani ɗakin.
Wannan bacci yake ko? Da idonsa biyu yake, da mun yi hira da shi. Bari in je in dawo.
Gashi nan, shi za ka dinga kula da shi.
Okay, doctor.
To, dakta, sai dai ka yi haƙuri, saboda Allah ya riga ya jarabce ka da wani ciwo wanda ba za ka iya motsa komai a jikinka ba, komai ba zai iya amfani ba yanzu. Hannun da tsawon wani lokaci, wanda wani lokacin mu kanmu ba mu san shi ba. Amma ka kwantar da hankalinka. Wai, na ki kira lambobi da dama na kasa samun kowa a danginka. Daga baya ma na samu lamban wani uncle a wayanka kuma ina kiran shi. Daga baya yana ringin kuma daga ƙarshe aka zo aka daina ɗaukan waya.
Babu wanda zai zo.
Saboda me ba zai zo ba?
Saboda ba ni da kowa yanzu.
Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu ne maka alƙawari ni zan kula da kai.
Yanzu a haka zan yi ta zama kenan.
Ba za ka zauna a haka ba. Insha Allahu za ka warke. Kuma za ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwarsa.
Na shigo? Yau ka tashi kenan. Kullum in na zo kana bacci. Ashe ana kawo manya nan asibitin?
Wai kai wane ne?
Sunana Khalifa, ni ma mara lafiya ne a nan asibitin. An hana mamana da babana kwana. Ni kaɗai nake kwana.
Fita.
Haba, zan dinga baka labari mai daɗi kuma.
Na ce ba na so. Get out.
Khalifa? Me kaka ɗakin nan?
Na zo ganin abokina.
To shi kenan na ji, kuma ɗaki ka ji ko?
To.
Kai haƙuri. Gashi nan shi ma sunansa Khalifa.
Shi yasa iyayensa kawai suka yanke shawaran kawai su ajiye min shi a nan in dinga kula da shi. Saboda ko da sun kai shi gida, jim kaɗan idan ciwon ya tashi ba ƙaramin wahal da shi yake ba kafin su kawo shi asibiti sai suke ganin kaman za su iya rasa shi. Tunda dai yau ka buɗe ido, kamata ya ka bani adireshin Ramlat sannan in sanar da ita halin da kake ciki a yanzu. Sadiq, na lura kaman baka buƙatan a dinga maka maganarta. Sanar da ni in akwai wata matsala mana.
Dokta, idan na roƙe ki wata alfarma, za ki min?
Insha Allahu dakta zan maka. Me zai hana ba zan maka ba? Bayan kai ne dalilin kawo ni wannan matsayin da nake ciki. Ai babu abin da zaka nema a rayuwa in kasa yi maka shi. Babu shi ne Sadiq.
To don Allah, don annabi ki taimaka ki min alluran da raina zai bar jikina. Ki taimaka ki min lethal injection, please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace irin magana ce Sadiq? Kafa ka manta kai musulmi ne fa.
Ni musulmi ne, doctor. Na ji ni musulmi ne. Amma bai kamata in ɗora miki nauyi na akan ki ba. Bai kamata in zame miki liability ba. Ba ni da sauran amfani a duniyan nan gabaki ɗaya. Ba na iya yin komai kuma ba na buƙatar komai na rayuwa. Dan Allah na roƙe ki ki taimaka ki min wannan alluran in huta ki ma ki huta. Dan Allah.
Sadiq. Sadiq kana da amfani. Kuma kai ma mutum ne kamar yadda kowa yake jin kansa. Kuma wannan cutar fa da kake gani da Allah ya ɗaura maka ita. Yana sane ya ɗaura maka ita, ba wai dan baya son ka ba ne ya sa maka. Kamata ya ka dinga saka sanyi a cikin zuciyanka. Bai kamata ka dinga tsaurarawa haka ba.
Doctor, doctor, ba ni da kowa, ba ni da komai. Ba wanda yake kallo na ya tausaya.
Kana da komai tunda kana da ni kuma kana da imani. Na yi maka alƙawari zan kula da kai. Ba zan taɓa gajiya ba. Na yi maka alƙawarin kula da rayuwarka. Daga nan har zuwa bayan raina. Ba zan taɓa gajiyawa ba. Babu komai. Nan da kwana 2 insha Allahu na gayyato doktocin da za su zo su maka operation ɗin ƙashi. Kuma suna tabbatar min da cewa in Allah ya yarda har in sun samu abin da suke so komai zai dawo daidai.
Na shigo? Ka ga abin da babana ya kawo min? Yanzu yanzu ya tafi. Ka yadda in zama abokinka sai in dinga baka labari mai daɗi kuma in dinga kawo ma kayan daɗi. Za ka ci?
Fita a ɗakin nan. Get out!